Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan sabon littafin da yau za mu fara karanto muku, littafi mai suna Tantiran Bodin, kashi na ɗaya. GGC Unity College makaranta ce ta bodin ta 'yan mata wadda take ɗaya daga cikin manyan makarantun da ke cikin garin Bauchi. Kasancewar ita ce ɗaya tilo makarantar kwana da ta tara ɗalibai daga gaba ɗaya yankunan Najeriya.
Kama daga arewa har kudu, makarantar ta tara ɗalibai da dama saboda irin karatun da ake yi da tsayawar da malamai suke don ganin sun samar wa ɗalibansu ilimi nagartacce. A hankali ta buɗe idonta ta shaki iska mai ƙarfi, tsananin farin ciki ne ya kama zuciyarta saboda tsintar kanta a cikin makarantar. Kai tsaye wajen da ake faka motoci, abban ya shiga ya fakin, buɗe motar ya fito, ita ma ta biyo bayan shi. Kai tsaye admin block suka je, dan abubuwan da ba a rasawa akai. Daga baya ya mata nasiha, ya ba ta pocket money ya tafi. Sai a lokacin ta ji zuciyarta ta tsinke. Admin officer din ne ya saka aka kira masa wata senior, a cewarsa ita ce house captain ɗinsu. "Dija, ga Ummi na, a bata ɗaki a kuma sa ido a kanta." "To Daddy." Abin da ta faɗa kenan ta fita ta kira wasu, ga dukkan alamu juniors ne irin ta. Kayanta suka ɗebe tamkar 'yan dako suka tafi har cikin hostel ɗin. A nan ne ta san tabbas bariki iyawa ce, duk da kasancewar rana ne, hakan bai hana idon ta ganin abubuwa wanda suka kauce hanya ba. Babu kunya bare tsoron Allah, ransa idon ta tai tana mai Allah wadarai da irin shigar banzan da suke yi. A hankali zuciyarta ta fara tsananta bugawa da sauri da sauri. House captain room shine abin da ta gani an rubuta a saman ɗakin da ta shiga. Bin bayan ta ita ma a hankali ta sauke ajiyar zuciya. Ganin ɗakin ba mutane sai gadaje guda biyu waɗanda suka sha shimfiɗa. Hamdala ta shiga yi wa Allah, don duka tunaninta ta kauce mafaɗa halaka ne irin na wasu wasassun da ta wuce a hanya. Aje kayan suka yi suka fita. Sister DJ ta ce, "Anan zaki zauna, sai ki shirya kayanki a can." Tana gwada mata wajen ta fita. Zuba kayan ido ta yi tana mai karanta wasiƙar jaki. Kasancewar yamma ta yi kuma weekend ne, kafin ta kammala jera kayanta ta fara juya hayaniyar waɗanda suka dawo daga Arabic class. Wata murya mai saƙin sauraro ce ta doki dodon kunnenta. Allahumma rabbi salli ala salli ala Muhammad, shugaban gaskiya, Balarabe ɗan Balarabiya, domin sa ne muke a duniyar. Bata kai ga ƙarasa maganar ba ta kutuntuma ashar. Kutumar jan durin uwa, wace tsinanniyar ce mai bakin uwa, yar gidan ta ki zama jikar asalamar ce ta ɗauke min net ɗina da na shanya. Na rantse da Allah ko a dawo min da shi ko ne bura uba, don babu yar iskar da zan ragar mata yan kutumar kai Zara. Ko ki baki gajiya da danna ashar ne don Allah? Yanzu ba kika gama kasida ko aya baki kai ba, kin zo kina kutunta ashar kamar yar gidan maguzawa. Hold on nature. Ta dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Ba ruwanki da ni, ina faɗa miki ki daina shiga sabga kinki. Na rantse da sarkin da yake busa min numfashi, za mu yi kutumar uba da ni da ke. Dan ni ba ƙaramin abu ba ne a wajena na kwaɓe mu buga. Au daga magana sai nawa ya zama mai zafi. Lalle ka ki sani ba da ni zaki ba, dan ni na san me nake yi. Tana gama maganar ta wuce ta barta tana ta kumfar baki. Cap jan, wai da ma haka ake yi? Mutum ya ta kutunta mashar kamar bai san zafin iyayensa ba. Kai gaskiya wannan yarinyar ba ta da ɗabi'a mai kyau in dai haka take. Ummi ke wannan zancen zuciya, fuskar ta cike da alajabi game da mamaki. Bata taba zaton haka rayuwar makaranta take ba, sai gashi a cikin mintuna kalilan ta fara karo da ɗabi'u marasa kyau. Bokitin da ta ɗauka ta fita waje da niyyar ɗebo ruwa don ɗaura alwalar sallar magariba da ta yi. Saboda hanyar shigowar su ta ga wani borehole a gaban hostel ɗin, kanta a ƙasa take tafiya a hankali tamkar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Ba tare da zato ko tsammani ba ta ji ta ci karo da mutum wanda ya sa ta ɗagowa da sauri. Kafin ta kai ga ganin wacce ta buge ta, ya ta tsinkaya a zababban mari a fuskarta wanda ya sa ta jin sa tamkar saukar arado. Don kutumar abu ta kazanki ke ma kwaciya ce da zaki buge ni? Maganar da ta ne ya sa ni kallon ta da mamaki na. Sai na ga gaba ɗaya mutanen da ke wajen suna darewa, wasu har ƙasa suke tsuguna suke gaishe ta kafin su wuce. Bata kai gaba ta amsa ba, ta sake kife ta da wani wawan mari wanda ya fi naɗa zugara. Kutumar uwa, wallahi ko ke kurma ce yau sai na ga uban da ya tsaya miki don uban babanki. Binciko ta yi tamkar kayan wanki ta yi hanyar hostel ɗinsu da ita. Fiya fiya, lalle yau Lulu ta samu nama. Zuciyar Ummi ce ta shiga wani irin bugawa, a take ta je cikin ta yi wani irin murɗawa. Nan down suka sa ta yi a tsakiyar hostel ɗin, duk wanda ya san Lula House ya san file ɗinta yana da girma sosai. Hawaye ne masu zafi suka fara zuba daga idon Ummi tun kafin ta kai ga mata magana. Kai tsaye ɗaki senior ta yi ta shirya ɗanya lolan hijab ɗin da ta rufe jikinta da shi. Wani banzan kaya ne a jikinta wanda baki ba zai iya faɗin munin shi ba. Ke don ubanki taso ki biyo ni ɗaki, yau sai kin ci mai cin uwarki. A'udhu billah shine abin da ta faɗa a cikin zuciyarta. A duniya ba abin da ta tsana kamar a zage iyayenta, sai gashi an zage ta. Tana gani babu abin da za ta yi wanda ya wuce kuka kawai. Jikinta a sanye ta tashi ta bita har zuwa ɗakin da ake kira da luxurious. Babban ɗaki ne wanda ya tara mutane da yawa, mafiya akasari shaidanu ne a ɗakin saboda yawan da suke da shi.
Gashi idan abu ya faru babu wanda zai baka haƙuri, sai dai su zuga juna. Ana kai ta suka yi kanta ba tare da tambayar abin da ta yi ba. Don ubanki shigo nan kwanar, wata da ke zaune a afwan daga ita sai bra da guntun wando ta faɗa. Jiki ya sanya Ummi ta shigo kwanar, durƙusa har ƙasa ta ce, "Gani sister." Dungurar kanta ta yi da kafa ta ce, "Ƙasan gadon nan zaki shiga, ki kamo min ta macen sauro." Ido waje ta zaro ta ce, "Sister, yanzu dan Allah ina zan samu macen sauro? A tambaya ta ma kenan kike ke?" Hasala ta dargo daga kan gadon ta kife ta da wani irin mari wanda ya sa ta ganin taurari a idon. Haba social, irin abin da kuke nan san bai dace ba. Yanzu fa idan aka tambaye ki me tai aka kawo ta hostel ɗin nan, ba za ki iya faɗa ba, amma kin hauta da duka. Ke liba, bana cike da iskanci, kina ji na ko? Babu ruwanki da duk abin da zan yi. Akan me ma zan tsaya tambayar abin da take na tsoron da nake ji ko me? Wannan ya zama na ƙarshe da zaki ƙara shiga sabgata. Idan kin ki kuma abin ba zai mana daɗi ba. A yadda take magana a masife kaɗai ya isa ya tabbatar maka da cewar ita ɗin yar bala'i ce, domin wacce ta yi katsalandar yi mata maganar ma juya ta yi saboda sanin idan ta tsaya abin ba zai mata kyau ba. Ganin hakan ne ya ƙara tsikarar da cikin Ummi. Da ƙyar ta iya tattaro nutsuwarta ta haɗa shi waje ɗaya ta ce, "Don Allah sista, ki haƙuri, ni fa sabuwar zuwa ce, yau ɗin nan aka kawo ni. Wallahi ban san sharuɗan makarantar nan ba sam, daga yanzu zan kula. Don Allah ki bar ni na je ne sallah. Kin ci sa'a kin ce Allah, na kuma yi haƙuri saboda shi. Kar ki kuskura ki ƙara abin da zai sa a kawo ki hostel ɗin nan, don haɗuwar mu ta biyu ba sai taɓa miki kyau ba." Godiya ta yi mata ta fita, jiki ya sanye ta je ta yi sallah magariba da ya sha a lokaci ɗaya, sannan ta koma hostel wanda har zuwa lokacin babu kowa ɗakin. A nan ne zuciyarta ta cika da tunani, ko dai Sister DJ ita kaɗai ce a ɗakin? Idan ma ita kaɗai ce, ina take zuwa haka? Ya ga Ummi, ina raba ki. Daga zuwanki har zaki fara jero ma kanki tambayoyi haka? Ko ma me, babu abin da ya shafe ki, naki ido kawai. Zuciyarta ce ta bata shawara wanda ya sa ta saurin kawar da zancen, ta haɗa abinci ta ci ta kwanta. Bima House. Bima House yana ɗaya daga cikin hostel ɗin da mafi akasari junior ke zama, kuma ita ce ta kasance hostel na ƙarshe daga cikin jerin hostel ɗin da ke cikin GGC Unity College. Daga shi sai masallaci a ta gabansa, gefensa kuma ginin bango ne wanda zai sada ka da waje. Daga wajen kana iya jiyo karan ababen hawa da suke zirga-zirga a cikin gari. Dare ne mai cike da tarin neman mai Ubangiji, kasancewar hunturu ya fara shigowa, sanyi yake sosai wanda ya sa mafiya yawan mutanen da ke cikin hostel ɗin yin bacci idan ka cire tsirrai waɗanda ba sa jin magana. Komai sanyi komai zafi sai sun aiwatar da rashin jin da suka saba kamar ko da yaushe, sai kuma tsirrai waɗanda ke tare da masoyansu a wani ɓangaren. Bam bam bam! Sautin bugun ganga ne ya cika ilahirin hostel ɗin wanda ya bawa shaidanin da basu bacci ba damar fitowa da gudu, wasu har tuntuɓe suke. Idan ka tsaya ka kare musu kallo, tabbas ba za ka iya bambance musulmai da kiristan ba a saboda yanayin shigar banzan da suka yi. Wasu daga su sai vest da ladies, wasu kuma daga su sai guntun wando wanda bai ma sauka ba gaba ɗaya, abin da ya bakin gani. Buje na, wayyo buje na, Allah buje na, ran da ban ga buje ba sai na fi ruwa hauka. A razanar Ummi ta tashi daga baccin da take saboda azababban karan da ta ji ya bugi dodon kunnenta. Ɗalibai ta fara yi ganin duhu ya mamaye ɗakin. A ɗaya ɓangaren kuma wani irin gurnani da nishi ta jiyo. Ji ta gaba ɗaya jikinta ya sake tsoro game da al'ajabi da suka kama ta. Da sauri ta tashi ta yi ganin da take jiyo karan ya yi rafin ɗin da aka yi wa kwanan ta yi. Subhanallah, abin da ta faɗa kenan da ƙarfi game da juya da baya. A razana Sista Dija ta tashi daga kan wata wacce Ummi bata san ko wace ce ba. Ƙoƙarin jawo budurwar take jikinta ta rungume ta ta sake mannewa cikin junansu. Ta lalubo bakinta ta danna harshenta a cikin nata. Hannunta ɗaya na mulmula kan breast ɗin Sista Dija ɗin, ɗayan kuma yana shafa bayan ta zuwa hips ɗinta. Hakan da ta ji ne yasa ta manta da batun wata Ummi. Ci gaba da abin da take gabansa sai zuwa can gurnani da nishin sai ya ƙara tsananta. Ko da na leƙa kan Dija na hango ta zura a tsakankanin kan cinyar, ga dukkan alamu pussy ɗinta take tsotsa. Zo ka ga ihu a wajenta tana "Wayyo pussy na", har da numfashinta na sarkewa kamar zai fita. Ko da Ummi ta koma da baya waje ta fita ta haɗa kai da gwiwa tana kuka, gaba ɗaya tsoro ya kama ta. Babban abin takaicin ma shine hoton abin da ta gani ya tsaya idonta ya ƙi fita. Sai yanzu take nadamar zuwa makarantar kwana. Ashe da ma abin da ake faɗa a duniya akan makarantar kwana gaskiya ce? Me yasa na kasa yadda da haka? Na nace akan lalle sai na zo makarantar kwana. Na sani shi Abba duk abin da nake so ba zai hana ni ba, saboda abin da ke tsakanin mu. Asali ma sai yanzu saboda ni zai nemi transfer ya dawo jeje. Ashe ƙazantar da ke tattare da ni ne mai sauƙi ne akan wanda zan tarar. Ko me mace za ta ji a cikin yar uwarta mace? A fili take duk maganar da take ba tare da tunanin kar wani ya ji abin da take faɗa ba. Tana zaune a ƙofar ɗakin har masu kiɗan suka gama. A hankali kowa ya watse a wajen suka tafi bacci. Daga dukkan alamu dare ya tsala, idan ka ji yadda yanayin iskan dare ya canza sosai. Ko da Ummi ta gaba kowa a wajen, tsoro ne ya darar mata. Lokaci guda a hankali ta tashi ta shiga ɗakin, duk da tsorace take yadda ta bar su haka ta same su. Sai yanzu abin ya canza salo. Bacci suke da gani buƙatar su ta gama biya ne. Hankalinsu a kwance. Ita ne Ummi a tsorace ta hau gadonta ta kwanta. Da ƙyar barawa bacci ya ɗauke ta. Da sanyin safiya ta ji saukar ruwan sanyi a jikinta duk da tsananin sanyin da ake yi. A razana ta farka. Sista Dija ta gani daure da towel iya gwiwa.
Fuskar nan a haɗe kamar bata taɓa dariya ba. Don ubanki, bacci me zaki? Uban wa zai je ya ɗebo miki ruwa? Ikam ta tsaya tana kallon ta. Tabbas ɗan adam, wato yanzu matan nan idan idonta da kunya har za ta iya kallo na ne? Ba za ki tashi ba kenan? Kin zuba min ido kamar mayya? To kurwa ta ɗaci ne da ita. Tashi ki ɗebo min ruwa, munafuka. Bata jira amsar ta ba, ta juya ta fita don sa yara dutin hostel. Ita kuma Ummi ta tashi ta ɗauki bokiti ta fita, duk da baccin da yake cin idonta. Idanuwanta har kumbura suka yi. Tunda take bata taɓa tsintar kanta a rashin bacci ba irin na jiya. Tun daga koridon hostel ɗin ta hango tilin layin da yake dangare a bakin burtsatsen, a haka ta ƙarasa ta aje bokitin a layi. Abu guda ɗaya da ya bata mamaki shine yadda idan wasu suka zo ba su bin layi, sai dai su saka bokitin su su kira wata ta buga burtsatsen su ɗebi ruwa su sa yara su kai musu. "Ke, zo nan," wata sista ta faɗa a kasalance. Kwa Ummi ta nuna kanta ta ce, "Da ni kike?" Bata kai ga rufe baki ba da mayar mata da amsa ta hanyar cewa, "Da uwarki nake ba da ke ba, shagiya mai baƙin fuska kamar duwawu." Cike da rashin kuzari ta isa wajenta. "Au, zuwa kika yi mu gwada tsayi kenan? Kin zo kin min kere dai aka?" Bata gama maganar ba Ummi ta tsugunna, sai da ta kira yara wajen biyar kafin ta ce su ɗauki ruwa su kai mata hostel. "Wani hostel ne, sista?" Ɗaya daga cikin su ta tambaya. "Lulu za ku kai." Bata jira amsar zuba ta yi gaba tana tafiya tana kaɗa ɗuwaiwaka. A ƙofar toilet ɗin cikin Lulu suka ajiye mata suka juya. Har sun zo fita wata ta kuma kiransu, sai da ta ƙare musu kallo ta ce duk su tafi. Ummi ta biyo ta room 5. Wannan karon da kuzarinta ta bi ta. Suna shiga ta bata school bag ɗinta ta ce ta kai mata D class. Sai da ta rasu na ta amshi jakar ta fita, duk da bata san class ɗin ba. Da tambaya ta isa ta ajiye mata a first seat kamar yadda ta sanar mata. A gurguje ta koma burtsatse, sai dai me, babu bucket ɗin da ta zo ɗiban ruwan da shi, babu alamarsa. Duk da yanzu mutane da yawa sun watse daga burtsatsen, majority an tafi school area. Fuskar ta cike da damuwa ƙarara ta koma hostel ɗinsu, wato Bima. A zuciyarta tana mai nadamar zuwa boarding, ko dai ba ta da sa'a ne a rayuwa yasa duk inda ta je sai ta haɗu da ƙalubale. Titi sun ci karo da mutum saboda buguwar da suka yi har 'yar ƙara ta sake yi. "Yi haƙuri," ta faɗa tana ƙoƙarin wucewa. Jawo ta ta ji an yi an wanka mata mari kafin aka ce, "Idan ma makauniya ce ke, yanzu idan ki zai buɗe, wawuya kawai." Ko fuskar ta bata ba wa Ummi daman gani ba ta wuce. Sakarai Ummi ta yi hannunta riƙe da kumatu, duk da zafin marin bai dame ta ba kamar yadda take tunanin abin da za ta tara a wajen Sista Dija. Kafin ta dawo hayyacinta ta je an yi bugun ƙararrawa, ga dukkan alamu kora yake zuwa class. Waɗanda suka rage basu tafi ba ne suka farfito, kowace cikin shigarta na uniform, kafansu sanye da sandal da socks. Da sauri ta ƙarasa ɗakin su, bata kai ga shiga ba suka ci karo da Sista Dija. Ta fito ita da wasu su biyu sanye da uniform. Kallon ta bata yi ba suka wuce, abin har mamaki ya ba Ummi, sai dai bata san me za ta mata ba tun da an ce shiru ma amsa ce. "Dijo, wannan yarinyar fa ita ce wacce na baki labarin an kawo ta jiya. Kin san abin da ake cewa love at first sight? To shine ya kamu da ni a kanta. Ban taɓa ganin mace da na ji wani abu a kanta ba sai ita, kuma zan biya buƙata ta tabbas." Ita dai DJ bata ce komai ba saboda ita kaɗai ta san abin da yake ranta. Ko Umi bata tsaya ta yi ba, ta zura uniform ɗinta ta fita da sauri. Takamaiman class ɗin da za ta shiga ma bata sani ba, sai dai ta tambaya. Tana isa school area an buga ƙararrawa. "Baiwar Allah, don Allah ina ne JSS 3C?" Ummi ta tambayi wata 'yar matashiya wacce ba za ta wuce sa'ar ta ba, ta tsawon su ɗaya ne. Murmushi yarinya ta sake mata ta ce, "Ai class ɗinmu ne, da alama ke ba ni kuma ce." Ta tambaye ta tana ƙare mata kallo. "Eh, jiya na zo." "Ok, biyo ni mu je. Na ji an buga ƙararrawa, kar malami ya shiga. Sunana Hafsat Umar Kefa, Rukayya Habib, amma ana ce min Ummi." "Wow, nice name. Na ji daɗin haɗuwa da ke." Ummi ta ce, "Ni ma haka." Jara suka suka tafi class. A seat ɗin su Hafsat Ummi ta zauna. Ba jima malamin business studies ya shiga. Gaba ɗaya hankalin yan ajin ya karkata zuwa gare shi. A yanayin nutsuwarsu kaɗai na ajin zaka tabbatar da cewa ana mugun tsoronsa. Rashin sani aka ce ya fi dare duhu. Yayin da Ummi ta ce da Hafsat, "Dan Allah na ga notebook ɗinki, ina son na ga iya page ɗin da zan iya bari." "Ke!" Tsawa ya daka mata ya ce, "Tashi ki fita waje ki kneel down." Tsoro tsoro ta da ido, hantar cikinta yana kaɗa, sai a lokacin ta ga fuskarsa. Magigirin ne, idanuwansa jajayen ido, cikin ido yake ganin Ummi. Hakan kuma ba ƙaramin faɗuwar gaba ya haifar mata ba. Jiki ya sanye ta fita zuwa ƙofar class ɗin ta kneel down ɗin. "Na shiga uku, mene wa igiyar rayuwata ne take jana haka? Me yasa ko ina na je ba da sa'a dai? Ko dai bakin jini a cikin jini na yake ne?" Irin waɗannan tunane-tunanen ta rinka yi har zuwa lokacin da aka buga ƙararrawa alamar darasin farko ya ƙare. Ajiyar zuciya ta sauke wanda ya daidai fitowar malamin, fuskar na ɗaya tamkar wanda aka aiko da saƙon mutuwa. "Miƙo hannunki," abin da ya faɗa kenan kamar wanda baya so ya faɗa. Duk tilin tsoron dukan da take ji bai hana ta miƙo masa hannun ba, ba tare da gardama ba. Ba ta fatan ta maimaita kuskure irin wanda ta yi a cikin rayuwarta, duk da ta san bata da wani mafita, tunda ta riga da ta burma wa cikin ta wuƙa tun lokacin da bata san menene rayuwa ba. Ta tabbatar kukanta ba zai kare ba. Ta zo makaranta don ta samu rayuwa mai inganci, sai gashi nan din mata tare da wata masifar. A yanzu kan ta yarda kanta, makaho bai san ana kallon sa ba har sai an taɓa shi.
To masu sauraro, bara mu dakata nan a cikin wannan littafin da muke karanta muku na Makarantar Kwana. Muna mai kira kan ciwon dai a taba alama ƙararrawar sanarwar nan dai, kana taɓa liking, sannan kuma a yi sharing wa 'yan uwa. Muna godiya matuƙa gaya masu sauraro. Bisalam, na gode.